Assalamu alaikum masu sauraronmu a cikin wannan shirin da muke karanta littafin Labarin Lukman. Ga mu a episode na gaba, a yi sauraro lafiya.
Sai da ya zo kusa da Zulman sosai ya fuskance sa, sai ya ce masa, "Ai na gaya maka kai ƙaramin ƙwaro ne, babu yadda za a yi na baka wannan haske na zumra. Yanzu kai a tunaninka don ka iya wannan ɗan guntun tsafin naka da ɗan sarrafa hasken zumra ɗan kaɗan, shi kenan sai ka zo ka ce a baka hasken zumra? An ƙi a baka ɗin, kuma ma yanzu sai ka baƙwanci lahira yanzu yanzun nan." Sai ya ɗaga hannunsa sama, take takobi ya kawo na hasken Nil. Sai ya shauɗo sa zai maka wa Zurman, shi kenan sai Zurman ya sauri ya tashi ya rungume sa. Yana rungume sa sai sauri ya kawo haskensa na zumra gaba ɗaya jikinsa. To da yake shi Kokuna haskensa gaba ɗaya disa shi tun ɗazu domin ya kashe sa, gani ya riga ya make Zurma a ƙasa, saboda haka sai hasken zumran nan ya fara ƙona, sai ya ji zafi sosai ya yi ihu. Yana ihu sai ya ɓace da shi da Zurman gaba ɗaya, bai ma san lokacin ba sai ga su nan sun bayyana a cikin wannan kogon. To da yake ɓacewa tsakanin duniyoyi guda biyu yana da sauri sosai, don haka sai zamanto Zurman ya zame daga jikin Kokuna, dukansu sai suka rarrabu. A wannan lokaci gaba ɗaya sai hasken zumra da kuma ƙarfin Zurman ya dawo. A lokacin idan ka kalli Zurman zaka ga cewa gaba ɗayansa haske ne ta ko'ina, hasken zumra. Sai Kukna ya kalli Zurman ya yi dariya, sannan ya ce, "Lallai kai ka cika mayaudari, kuma wannan abin da kai ya burge ni sosai. Wato ka gano cewa na fi ka ƙarfi, shine kai amfani da wayo domin ka rinjaye ni. To hakan yana da kyau sosai, kuma muna son irin ku su zamanto masu mallaka hasken zumra. A sabili da haka ne zan baka hasken zumra, kuma za ka fi kowane mahaluki a duniya iya sarrafa hasken zumra. A taƙaice ma kai za ka zamanto shugaba na hasken zumra, kuma babu mahalukin da zai iya cin galaba a kanka in dai da hasken zumra ne. To amma ka sani cewa duk ranar da aka samu wani wanda ka fi sa ƙarfi amma shi kuma ya fi ka dabara, duk da yake kana da wayo sosai, to amma ka sani cewa zai iya cin galaba a kanka. Wannan shine sharaɗi na gare ka kafin na baka hasken zumra. Shin ka yadda?" Sai Zurma ya ɗaga kansa ya kalli Kukna ya ƙyalƙyale da dariya ce, "To kai ban da abinka, a duk duniyan nan waye kai ni wayo? Balantana ma a samu wani wanda zai galaba a kaina. Ni dai kawai abin da nake so a nan wurin shine ka bani hasken zumra ɗin, na yadda na amince da duk wani sharaɗi da ka faɗa yanzu." Kukna ya ce, "To shikenan, babu matsala. Je ka ka zauna akan wacce kujerar, ka rufe idonka." Sai Zurman ya kalli Kukna ya ce, "Na rufe ido na ka je ka kashe ni? Ni dai ido na a buɗe zan yi." Sai Kukna ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "A'a, kai dai kai abin da na ce maka. A yanzu shikenan mun daina faɗa kuma." Ya ce, "To shikenan, babu matsala." Sai Kukuna ya ce masa, "Amma ka kashe wannan haske na zumra na jikinka, ka dawo kai ɗin." Sai Zurman ya kashe gaba ɗaya hasken zumra da ke jikinsa da kuma idonsa. Sai ya doso wannan kujera ya juya ya zauna akan wannan kujera. Yana zama akan wannan kujera sai wani girgizar ƙasa ya fara ɗaukar wurin gaba ɗayansa. Wannan girgizar ƙasa sai da ta haddasa igiyar ruwa a wannan tekun. Sannan wannan girgizar ƙasa ana jiyo ta tun daga garin Rumkishtan. Da yake garin Rumkishtan shi ya fi ko'ina kusa da wannan sahara da suke. Sai Kukna ya ce, "To rufe idon naka." Sai Zurman ya rufe idonsa. Sai Kukna ya fara karanto wasu kalamai, wanda kalamai ne da suka sha bamban da yare na aljanu ko kuma yaren garin Rumkishtan. Shi wannan kalmomi da yake karantowa kalmomi ne da suka ta'allaka da hasken zumra. Duk duniya babu wanda ya san wa'annan kalmomi sai wannan Kukna ɗin. Shi ma koya masa aka yi, gado ne na kukunoni wanda suka zo a bayansa. Lokacin da yake karanto wa'annan kalamai, gaba ɗaya sama sai da ta dawo baƙi kamar dare, kuma a ko'ina a cikin faɗin duniya. Sai kuma daga baya hasken zumra ya fito tun daga sama wurin wani tauraro wanda aka ɗosano hasken zumra daga shi, ya sauko ya mamaye sama. Kusan kowa sai da ya ga hasken zumra da idonsa a faɗin duniya. Sannan cikin ƙiftawa ido wannan haske dunƙule gaba ɗayansa ya ringa zuwa yana shiga jikin Zurman. Zurman yana jijjiga, yana girgiza, yana ɗan ihu kaɗan-kaɗan, domin al'amari ne wanda ya fi ƙarfinsa, amma shi ɗin ma ba a barsa a baya ba.
Yana ta girgiza, yana ta girgiza, idansa yana kawo hasken zumra sosai kamar walƙiya yana ɗaukewa, jikinsa yana girgiza, hannayensa suna motsi, ƙafafuwansa suna ta karkarwa, gashin kansa ya miƙe tsaye ya koma baya, yana ta girgiza, yana ta girgiza. Jikinsa gaba ɗaya ya ɗauki wannan abin da yake shiga jikinsa. Hasken zumra sai da ya ratsa fatarsa, ya zo ya shiga cikin tsokarsa, ya shiga cikin jijiyoyi, ya shiga cikin jini, har ya zo cikin ƙashi, ya shiga can cikin ɓargo, sai da ya zo ma cikin asalin ƙwayar halitta, ma'ana cells da harshe na Turanci. Sannan gaba ɗaya ya mamaye jikinsa. Wannan haske sai da ya wurin minti 5 yana shiga jikin Zurman, shi kuma Kukuna bai daina karanto wa'innan kalamai ba. Yana ta karantowa yana kallon Zurman, Zurman shi kuma yana ta girgiza, yana iyo, yana girgiza. Har sai da hasken nan gaba ɗaya ya shige cikin jikinsa. Yana shigewa cikin jikinsa gaba ɗaya launin fatar ma Zurman ta koma wani kala daban. Gaba ɗaya fatar Zurman a wannan lokaci sai da ta koma irin kala hasken zumra. Domin shi Zurman fatarsa ta kasance tana kama da ta Larabawa gwamutse da mutanen Sin, ma'ana mutanen Asia a harshe na Turanci. Haka zalika gaba ɗaya yanayi na mutanen garin Rumkishtan sun kasance suna da irin wannan kamanceceniya. Su ba Larabawa ba, ba kuma mutanen Asia ba. Mutanen da suka fi kama da su a cikin wannan duniya tamu ta yanzu su ne mutanen su Afghanistan, su Uzbekistan, su Kurdistan da dai sauransu. Domin su waɗannan mutane za ga kamanninsu yadda ka san Larabawa, amma kuma ba Larabawa ba ne. Don haka wannan launin fatar tasa sai ta canja ta koma hasken zumra. Sai Zurman ya buɗe bakinsa ya wani ƙara, yana ƙara, sai gaba ɗaya hasken zumra ya ɗauke wurin gaba ɗaya da haske. Sai wata hular sarauta ta bayyana a kansa ta hasken zumra. Sai wannan murya ta cikin wannan kogo ta ce, "Madalla da Zurman, sarkin Zimra, Zurman ɗan Zazzabaran, wanda ya fito daga cikin dangin Zimzimran, wanda kakan kakansa na farko Zimra ne." A nan take sai Kukuna ya faɗi a kan gwiwowinsa, ya duƙar da kansa, ya ce, "Ya mai girma, Sarki Zurman, yanzu zan kasance hadiminka, kai ne mai gidana, ya Sarki Zurman." Sai Zurman ya ɗago da kansa ya ce, "A'a, Kukuna, ta yaya zan zama mai gidanka bacin ka fi ni ƙarfi, kuma kai gaba ɗaya sinadarin hasken kama daban ne?" Sai Kukuna ya ce, "Ya mai girma Zurman, ni gaba ɗaya rayuwata tun ina yaro ba abin da nake yi shine hidima wa hasken zumra. To kasancewa yanzu kai ne shugaban hasken zumra ya mai da kai kai ne mai gidana yanzu, sai abin da ka ce da ni, ya mai girma Zurman." Sai Zurman ya ɗago da kansa ya kalli Kukuna ya ƙyalƙyale da dariya. Sai Kukuna ya ce, "Ya mai girma Zurman, ashe dariya na baka ranka ya daɗe?" Sai Zurman ya ce, "Eh mana, wato dai kai a taƙaice ka bani makamin da zan iya kashe ka kenan." Sai Kukuna ya ce, "A'a, mai girma ranka ya daɗe, ba za ka iya kashe ni ba domin ni aljani ne kuma ifritu. Haka zalika sinadarin haskenmu na Nir ya bambanta da hasken zumra, kuma shine a sama da hasken zumra. Don haka sai dai ka jigatar da ni gaskiya, amma ba za ka iya kashe ni ba." Sai suka ƙyalƙyale da dariya. Sai Kukuna ya ƙara da cewa, "Sannan idan ka kula aini na karanto wa'innan abubuwan da hasken zumra ya zo maka, to wa'innan abubuwan an bani su ne tun kaka da kakanni, domin mu gidanmu gadonmu shine hidimtawa wannan haske na zumra. Kuma mu kaɗai muka san yadda ake karanto wa'innan kalaman, kuma babu yadda za a yi ma wani ya haddace wa'innan kalamai sai mu. Ko ka ji kalaman ka rubuta su a cikin takarda ba za ka iya ba, domin da sun shiga ƙwaƙwalwa wanda ba mu ba tarwatsa ta suke yi. Domin shi kansa karanto wa'innan kalamai shi kansa tsafi ne mai zaman kansa. Kasancewa ni ne ifritin da ya fi kowane ifriti jimawa a ban ƙasa, in ban da sarkinmu na ifritai." Sai Zurman ya ce, "Sarkin ifritai kuma? Wane ne sarkin ifritai?" Sai Kukuna ya ce, "Eh, shi wani sarki ne wanda yake wakiltar mu gaba ɗaya, kuma shi ne yake sarautar duka ifritan duniya.
Sannan ya fi kowane ifriti jimawa a ban ƙasa. Sai Zulman ya ce, to ya sunan wannan sarki na ifritai? Sai Kukna ya buɗe baki ya ce,
Masu sauraro, lokaci ya yi na wannan littafi da muke karantawa mai suna Labarin Lukman, wanda Mus'ab Bashir ya rubuta su a cikin shekarar 2023. Za mu dinga karanto muku wannan littafi duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na yamma. Saboda haka masu sauraro, a danna mana like da subscribe, sannan a kaɗa ƙararrawa domin idan shirin ya zo a dinga sanar da ku. Sannan kada a manta, idan littafin ya ƙayar da kai ka bar comment. Sai an jima.